Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu girma 'yan jarida, ina matuƙar godiya da kuka amsa wannan gayyata. A yau mun hallara ne domin tattauna wani muhimmin al'amari da ya shafi lafiyarmu, mutuncinmu da makomarmu, wato kawo ƙarshen yin bahaya a fili. Cikin kwanaki masu zuwa, cikin amincewar Allah, ƙaramar hukumar Katsina za ta ƙaddamar da wani gagarumin shiri na musamman na makonni 2 zuwa 3, wanda ya ƙunshi wayar da kan al'umma da tsaftace muhalli a tsakanin al'umma. Burinmu shine mu tabbatar da cewa duka wuraren da ake yin bayan gida ko bahaya a fili, wuraren zubar da shara da kasuwanni da wuraren taruwar jama'a, an tsaftace su, an gyara su, kuma an mayar da su cikin muhalli mai inganci. Ina shaida muku cewa in Allah ya so ya yarda, ƙaramar hukumar Katsina za ta kasance mai tsafta a cikin sauran ƙananan hukumomi. Kuma idan muka cimma wannan abu, hukumar UNICEF da sauran ƙungiyoyi na ƙasashen duniya za su tabbatar da ƙaramar hukumar Katsina a matsayin ƙaramar hukumar da ba a yin bayan gida a fili. Kasantuwar duka ƙananan hukumomi guda 34, 33, UNICEF ta tabbatar masu da cewa ta ba su wannan certificate, ƙaramar hukumar Katsina kaɗai ya rage. Wannan ne muka yi iƙirarin cewa in Allah da cikin amincewar Allah za mu tabbatar da cewa mu ma ƙaramar hukumar Katsina ba a bar mu a baya ba a wajen wannan tabbaci da UNICEF za ta bada. Bari mu faɗi gaskiya, ƙaramar hukumar Katsina tana ɗaya daga cikin sahun gaba na ƙananan hukumomi masu matsalolin yin bahaya a fili. Wannan kuwa ya kasance saboda yawan jama'arta da yanayin kasuwanninta na birni da kuma girman ƙaramar hukumar da ke fiye da unguwanni 290 da muke da su a wannan ƙaramar hukuma tamu. Wannan ne dalilin da ya sa lamarin ya zama babba idan aka kwatanta da sauran ƙananan hukumomin da ba su kai girman ƙaramar hukumar Katsina ba. Illolin yin bahaya a fili na da yawa. Shine yakan haddasa cututtuka kamar kwalara, typhoid, zazzaɓin cizon sauro da kuma gudawa. Yin bahaya a fili yana gurɓatar da ruwan sha da abincinmu, kuma yana spreading, yana sa ƙwayoyin cuta su yaɗu a cikin al'umma. UNICEF ta ƙiyasta cewa Najeriya na asarar kashi 1.3 na GDP ɗinta a kowace shekara saboda matsalolin tsaftace muhalli da muke fuskanta, wanda adadin wannan kuɗin za su isa a ce an mayar da su wajen gina makarantu, gyaran asibitoci da samar da tsaftataccen ruwan sha ga al'ummarmu. Amma wannan yin bahaya a fili ba wai tsaftace muhalli kaɗai yake nufi ba, yana nufin canza halayen mutane da kare rayukansu. Wannan ya haɗa da maye gurbin tsofaffin bayan gida, ma'ana bayan gida da zuwa ga na zamani, da kuma maido da al'adar wanke hannu akai-akai da ruwa mai tsafta bayan mutum ya biya buƙatun shi. Wannan aiki ba na shugaban ƙaramar hukumar Katsina bane kaɗai, ba na kuma 'yan majalisar ƙaramar hukumar Katsina bane ba kaɗai. Ina kira musamman ga malaman addini, malamanmu na masallatai da kuma masu unguwanninmu da magaddanmu da suna da muhimmiyar rawa da za su iya takawa. Saƙon tsafta da tsayawa akan tsaida yin bayan gida a fili, muna son saƙon nan daga mambari ya isa cikin kowane gida, cikin kowane al'umma. Jama'a, na yarda da ku fiye da kowa, kuma gudunmuwarku ita ce ginshiƙin wannan nasara. Haka nan ina kira ga sarakunan gargajiya, ƙungiyoyin jama'a, matasa, dattawa maza da mata, da al'umma da su haɗa kai, da haɗin kai da gwiwa da za su bada shi zai sa mu samu tsaftataccen muhalli a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Katsina. Manufarmu ta farko ita ce a cikin makonni 2 zuwa 3 ƙaramar hukumar Katsina ta kasance ta samu shaida na daina ba haya a fili daga hukumar UNICEF da sauran hukumomin duniya baki ɗaya. Amma ƙalubale mafi girma shine yadda za mu ɗore da yin wannan abun bayan an bamu wannan certificate ɗin. Muna kira ga al'umma su ba ƙaramar hukumar Katsina haɗin kai, su ba jami'anmu na lafiya, su ba jami'an ƙaramar hukuma da na state baki ɗaya haɗin kai don ganin cewa mun samu mun tsaftace muhallinmu domin barazanar gurɓacewar muhallinmu da muke samu. Daidai wannan lokaci dole ne in bayyana godiyata ga abokanan hulɗarmu, musamman su UNICEF, Babban Bankin Duniya da Sarwash da hukumar tsaftace muhalli ta SEFA da kuma gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Radda, bisa ga irin gudunmuwa da kuma fatan alkhairi da ake mu don ganin cewa ƙaramar hukumar Katsina ta zamo mai tsafta, ta zamo abin koyi da sauran ƙananan hukumomi. Ina son fayyace ma al'umma cewa samun wannan shaida ta daina ba haya a fili ba ƙaramar nasara ba ce ba, ba ƙaramar martaba ba ce ba za ta jawo ma ƙaramar hukumar Katsina ba a duka sauran ƙananan hukumomi da muke da su a Najeriya guda 774 ba.
Babban burinmu shine muna fata kowane gida ya samu damar amfani da yin abubuwan da suka dace domin ya tsaftace muhallin shi. Babban burinmu shine mu ga kowace unguwa da muke da su a ƙaramar hukumar Katsina an tsaftace ta. Babban burinmu kuma shine mu tabbatar da cewa kowace kasuwa, kowane inda ake yin sana'a, an samu inda ake zub da abin shara domin a tsaftace muhalli. Kuma kowanne yaro muna buƙatar, in Allah ya so ya yarda, ya kasance masu tsaftace hannunsu da muhallinsu domin kaucewa daga wannan cuta ta kwalara da sauran cututtuka da suke faruwa bisa ga dalilin rashin tsaftace muhalli. A ƙarshe ina kira ga 'yan uwana 'yan jarida masu girma, ina roƙonku ku yi amfani da wannan dandalin naku don yaɗa wannan saƙo a ko'ina, ya shiga lungu da saƙo na ƙaramar hukumar Katsina. Daina yin bayan gida a fili haƙiƙa ƙara rayuka ne, kuma kare 'ya'yanmu ne, kuma dawo da mutuncin al'ummarmu ne. Domin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa annazafatu min al-imani, tsafta tana daga cikin rukunai na imani. Ƙaramar hukumar Katsina mun shirya tsaf tare da ku da malamai da sarakuna na gargajiya da abokanan hulɗarmu na ci gaba. Insha Allahu za mu yi nasara a cikin wannan tsari da muke so na ganin cewa ƙaramar hukumar Katsina an daina yin bahaya a fili. Kuma za mu ɓullo da wasu muhimman tsare-tsare, wanda ɗaya daga cikinsu akwai doka da za mu sa wadda kansilolinmu za su sa mata hannu na cewa an daina yin bahaya a fili. Daga nan kuma za mu ga wani irin sustainability plan ya kamata mu kawo na daga wanda ya danganci gina wajajen yin bahaya, ma'ana a makewayi, a strategic locations ɗin da muke da su, tun daga makarantun almajiranmu, tun daga kasuwanninmu, tun daga inda muke yin sana'a, tun daga makarantunmu na primary da nurseries. Insha Allahu za mu tabbatar da wannan tare da haɗin gwiwa da wannan department namu, wato na ruwa da tsaftace muhalli na ƙaramar hukumar Katsina, da shi kan shi na hukumar tsaftace muhalli ta jiha, ma'ana SEPA, ita kanta hukumar samar da ruwan sha na karkara, ma'ana RUWASA, da duka sauran masu ruwa da tsaki suka shafi wannan hidima tamu. Ina godiya ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aiwatar da wannan. Allah ya sa cikin makonnin nan mutane su ba mu haɗin kai, su ba mu goyon baya don ganin cewa mun tsaftace duk wani lungu da saƙo na ƙaramar hukumar Katsina yanda ake ta wannan ruwa. Kuma kowa ya san cewa wannan ambaliya da ake ta samun barazana is as a result of rashin tsaftace muhalli, rashin zubda abin shara bisa ga yanda ya dace, da sa abin shara a magudanan ruwa wanda ba daidai ba ne ba. Muna kira ga al'umma sai an haɗa kai, an haɗa ƙarfi da ƙarfi. Wannan aikin ba na gwamnati kaɗai ba ne ba, community yana da kyau ta shigo ta kama don ganin cewa an samu tsaftataccen muhalli a wannan babbar ƙaramar hukuma tamu ta Katsina. Na gode.